Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a kashi na uku na shirin Zamani Abokin Tafiya, wanda ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan muhimman bayanan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman ma a kafafen sada zumunta. Muna ma tafiye da rahoton mu na Ga Wani Abu Akan Matar Sarki, wanda ke kawo muku jerin damarmakin da za ku iya cin gajiya daga kafafen intanet. To madalla. Kamar kullum, shirin zai soma ne da ci gaban fashin baki na bayani dalla-dalla kan fasahar AI, wanda ƙwararren masanin kimiyyar nan Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
A yau ina so za mu ɗauki misali guda ɗaya na abin da AI yake yi, mu ɗan yi bayani mai zurfi a kan shi. To ina so na ɗauki ɓangaren recommendation system wanda muka yi bayani a jiya, shine idan mutum yana social media, bayan ya kalla wani bidiyo ko ya karanta wani saƙo, zai ga irin wasu irin wannan da ake tunanin zai iya so ya karanta da za a saka mai su. To shi wannan fasahar yadda ake koya wa kwamfuta, na farko dai a duk lokacin da mutum ya rijista, yana ba da sunan shi, inda yake, shekarun shi da wasu ƙarin abubuwa da ake tambaya da ya danganta da wannan social media ɗin. Na biyu kuma, idan ya tashi ya kalli bidiyo guda ɗaya, kowane bidiyo ko misali kowane text, akwai wasu data da ake yake tattare da shi. Misali, idan bidiyo ne, to menene yawa tsawon bidiyon, ko kuma a'a, wanda ya yi bidiyon nan a ina yake, ko kuma a'a, shi kanshi bidiyon wani irin ɓangare bidiyo ne, na ilmantarwa ne, na waƙa ne, a'a labarai ne. To duka waɗannan da shi abin da mutum ya bayar lokacin da ya fara wannan social media ɗin, da kuma kalar nau'in bidiyon, har ma da misali ƙarfe nawa aka kalli bidiyon, duk waɗannan datar ake amfani wajen ba shi shawarar wanda zai ƙara kalla. Ƙarin bayani shine, misali sai na kalli bidiyo na labarai. To lokacin da na yi fara wannan social media ɗin, na ba da shekaruna, na ba da a inda nake. To sai a amfani da mutanen da suke, misali na ce ni ɗan Kano ne, mutanen da suke Kano wani irin labarai suka fi kalla, wanda suke irin wannan shekarun nawa a irin wannan lokacin. Kuma bidiyon nan na wani ɓangare ne, misali labaran nan labaran ƙasa ne, na Turanci ne, na Hausa ne, duk waɗannan su ake amfani da su wajen tattarawa da za a ba wa kwamfuta a ce to misali yanzu a ce wane, ba lallai a faɗi suna ba, amma dai wannan mutumin mai shekaru kaza, ɗan gari kaza, ga irin bidiyon da ya kalla, wannan ma ga irin bidiyon da ya kalla. To in aka tara da yawa irin wannan a hankali a hankali a hankali, sai ya zama cewa to wani in ya zo wanda yake da kusan irin waɗannan daga ciki, sai a ce to wannan muna tunanin, ko ita kwamfuta tana tunanin zai iya son wani bidiyo da waɗancan sun kalla, ko kuma da yake da alaƙa da irin abin da waɗancan suka kalla. To wannan yanda ake yi kenan. To amma ba wai za a ɗauki ko bidiyo ɗin ba ne ba, a'a, dukansu ana mai da su lambobi ne, daga shekarun da mutum yake da inda yake, duka ana mai da su lambobi, sai a bawa kwamfuta, ita kuma duk sai ta haɗa wannan lissafin, sai ta fitar da wataƙila za ka so waɗannan ko guda 10 ko guda shida ko yanda dai ya danganta da yanda su wannan social media da suke na presenting ɗin wannan recommendation ɗin nasu. To idan aka sami wannan data, ba wai kawai ana sa su cikin kwamfuta ba ne ba ya shiga ya fita, a'a, ana amfani da wani abu da ake kira model. Shi model kamar wani na'ura ce a cikin kwamfuta da ake gina ta da zai zama cewa ita ake training, kamar ƙaramar kwamfuta ce a cikin kwamfuta da ake koyarwa wani abu ƙwaya ɗaya. Shi model ɗin nan ya akwai shi kala daban-daban yanda ake a gina shi, kuma yanda ake a koyar da shi, wato training ɗin, shi ma akwai shi kala-kala. To amma babban abin da mai sauraro zai fahimta shine, farko dai ana amfani da duka bayanan da yake bayarwa da abubuwan da yake kalla domin a koya wa kwamfuta abin da zai iya so ya kalla a gaba ko ya karanta a gaba. Wannan a taƙaice in aka haɗa shine fasahar recommendation system.
Akwai lokacin da za ka ga an baka bidiyo ko kuma wani abu da baka saba karantawa ba. To yanzu wannan shi ma saboda idan aka ci gaba da baka irin abu ɗaya, ana ta baka irin abin da ka saba gani, to zai iya yiwuwa ya zama abin ya ginshe ka. To sai a ɗan sa wani abu sabo da ana tunanin watakila wannan zai burge ka yadda za ka samu wani abu. Ko kuma su a'a kansu su social media ɗin akwai wani manufa da suke so su tura wa masu saur amfani da wannan social media ɗin, za su yi amfani da wannan damar su sa ma wani abu sabo da zai zama kan cewa to watakila wannan abin zai burge ka. Za ka ga wani lokacin idan ka fara wani social media ɗin, idan aka ɗan baka wani abu za a tambaye ka, to wannan yana burge ka, a'a baka da interest, ko kuma a'a kana da interest, domin a ci gaba da baka irin su ko kuma akasin waɗannan. To duka waɗannan shi wannan social media ɗin yana amfani ne da wannan information ɗin da yake bashi domin ya ƙara training ɗin model ɗin nan. To abin da nake so an ce shine a nan, ba wai in aka yi training model ɗin nan sau ɗaya shi kenan ya zauna a haka ba, a'a, yanda ana samun ƙarin information, ana samun ƙarin data daga masu amfani da social media ɗin nan, ana ƙara training model ɗin sai ya zama cewa yana ƙara inganta. Wani lokacin za ka ga kan cewa da inda ka daɗe a social media, yadda abin yake da ba kamar yanzu yadda yake ba. Za ka ga kan cewa an samu ci gaba. To wannan ci gaban yana zuwa ne daga ƙarin datar da suke samu daga masu amfani da kuma inganta su model ɗin da inganta yadda ake training ɗin. To dukansu kowanne in aka inganta ɓangaren shi yana zuwa ga inda za ka ga kan cewa abin da ake ma recommending ya zama an inganta shi.
To an gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe, kuma nan gaba cikin shirin za mu sake komawa gare shi domin amsa tambayoyin da kuka aiko mana. Daga fashin bakin za mu tsallaka zuwa ƙasar China wajen Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, wanda zai so mu kawo mana ire-iren na'urorin da a yanzu haka suka karɓe ayyukan da mutane ne a baya ke yi. Ɗan Bello, sai ka ja mu je.
A yau ina so in ba ku labarin wani kamfani mai suna Xiaomi. Xiaomi dai an san shi ne da haɗa waya. Kuma lokacin da iPhone take tashi, wannan kamfani shine ya gasa da iPhone a nan China da har ta kai ta kawo ya yi suna kuma ya samu karɓuwa musamman a India. To a halin yanzu Xiaomi ba kawai waya suke haɗawa ba, suna haɗa kayan wuta iri-iri. To kwanan nan suka fara haɗa mota mai amfani da batir. To shi wannan kamfani na mota mai amfani da batir kamfani ne wanda komai mutum mutumi ne ke yin shi, sai kusan ma motar ta kusa fitowa tukunna, ta kusa zuwa ƙarshe lokacin ne hannun bil'adama yake a hawa kai. Wanda mutumin mutumi an koya mishi yadda zai yi komai iri-iri ne, wannan ya haɗa taya, wannan ya haɗa chassis, wannan ya saka kujera, wannan ya saka dashboard, wannan ya saka fitila da dai sauransu. To wannan ya sa yanzu wannan kamfani a kowane minti ɗaya in dai har zai yi aiki dukkanin shi kamfanin, saboda yana da girma, kowane minti ɗaya za a yi mota guda ɗaya, kowane minti ɗaya za a yi mota guda ɗaya.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan da aka fi sani da Ɗan Bello. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da jerin damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Yanzu kuwa lokaci ya yi da za mu je ga rahoton Hatsin Bara wanda ke kawo muku labarai daga duniyar kimiyya da sauran ɓangarori tare da Maryam Zubairu Gaya.
Manhajar ganawa da juna daga nesa ta Zoom ta sanar da shirinta na tafiya da basirar AI, a yi aiki tamkar da ƙwaƙwalwar ɗan adam. Babban jami'in da ke kula da harkokin kasuwancin kamfanin, Graeme Geddes, ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce yanzu manhajar Zoom ba ta tsaya iya ga shirin taron ganawa da juna ba, a'a, sun yi nisa wajen shigo da sabbin abubuwa a cikinta. Daga cikin abubuwan da Zoom ya samar a yanzu sun haɗar da manhajar Zoom Workplace, ya haɗa kusan muhimman abubuwan aiki na yau da kullum da mutum zai buƙata, kamar tsarin yin booking don ganawa da kai da abokan hulɗarka, ko allon rubutu na virtual whiteboard da kuma fom ɗin karɓar bayanai wato feedback form. Kamfanin na Zoom ya ce ba zai tsaya iya nan ba, saboda haka yanzu ya tsunduma wajen tafiya da fasahar AI don ya samu damar zaman 'yan gaba-dai-gaba-dai a yayin da AI ke ci gaba da mamaye duniyar kimiyya. Rahotanni daga Koriya ta Kudu na cewa ma'aikatan kamfanin Samsung sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani.
Wannan dai ya biyo bayan kammala yajin aikin gargaɗi na kwana 3 da ma'aikatan kamfanin sama da 30,000 suka yi don neman a duba buƙatunsu na ƙarin albashi. Ƙungiyar ma'aikatan ta ce ɗaukar wannan mataki ya zama dole sakamakon yadda mahukuntan kamfanin suka yi musu shakulatan ɓangaro, suka ƙi nuna kulawarsu a gare su duk da yajin aikin da suka yi na gargaɗi. A wani labarin kuma, a ɗazu-ɗazun nan ne Majalisar Dattijai ta ƙasa ta yi karatun farko na ƙudurin doka da ke neman a ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga daga jihar Kano, wadda za ta ƙunshi ƙananan hukumomi 16 na Kano ta Kudu. To ko menene dalilin Kawu Sumaila na kai wannan ƙuduri? Ga ƙarin bayanin da ya yi mana.
Bayan duk na gabatar da yadda al'amarin yake, na zauna da shi shugaban majalisar dattawa, na nuna masa buƙatar mu da inda al'amarin yake, na kuma nuna wa shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, shi Sanata Barau Jibrin kenan, wanda shi ne shugaban kwamitin a gyaran kundin tsarin mulki. Dukkaninsu sun gamsu da hujjoji da dalilan da na gabatar, kuma suka ce idan dai har muka ci gaba da tura bukatunmu a haka, to gaskiya ba zai iya yiwuwa a ce za a iya yin wata jiha a Najeriya ɗaya, ba wai jihar Kano a tiga a cikin jihar Kano ba, mai local gamman 16 a yanzu da hedikwatar ta a Rano. Wanda wannan al'amari alhamdulillahi muna roƙo muna fata kowa ya zo ya ba da gudunmawarsa a samu wannan ci gaba.
Batun ƙirƙiro jiha dai magana ce ta yin gyara ga ƙudurin tsarin mulkin ƙasa, ma'ana sai an samu amincewar 2/3 na 'yan majalisar tarayya, sannan a miƙa ga majalisar jihohi, su ma sai an samu amincewar 2/3 daga cikinsu kafin ƙudurin ya zama doka. Ƙarshen fannin kenan, sunana Maryam Zubairu Gaya.
To madalla, da wannan rahoton ne kuma za mu je ga Abdurrahman Ado Baba da fanninsa na ga wani abu kan matar sarki.
Fannin namu a yau zai so mu kawo muku jerin wasu shafukan intanet na fasahar AI guda 20 da za su taimaka muku wajen yin aikin gida, wato assignment, ga ɗalibai ko kuma project na makaranta. Shafi na farko shine shafin Perplexity AI, wanda zai ba wa ɗalibi damar bashi gudunmawa yayin da yake assignment ko project ta hanyar amsa masa tambaya nan take. Shafi na biyu shine hisab.io, wanda ke aiki tamkar fiye da na'urar lissafi ta kalkuleta. Da wannan za ta bai wa ɗalibi cin gajiyar tattara bayanai da lissafe-lissafe, sha yanzu magani yanzu. Shafi na uku shine shafin Otter AI, wanda yake aiki tamkar kana da sakatare wanda zai rubuta maka bayanan abubuwan da aka tattauna. Yakan kuma yi aikin mayar da murya zuwa rubutu. Da Otter AI za ka iya yin bayanin wata gaba, wato caption, ko kuma rubutun da ake yi a jikin bidiyo na subtitle. To yau za mu tsaya a shafi na uku, a gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora da ƙarin shafukan AI da za su taimaka wa ɗalibai wajen assignment ko project. Abdurrahman Ado Baba, Freedom Radio.
To daga rahoton na Abdurrahman ne kuma za mu je ga amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana. Inda a yau shehin malaminmu Dr. Tajuddin Gwadabe ya amsa tambayar da Hassan Isa Kurna ya aiko mana a jiya, cewa shin babu wata matsala da AI zai iya haifarwa kuwa?
Malam Hassan Isa Kurna ya yi tambaya, anya babu wata matsala da AI zai iya haifarwa ga jama'a? Eh, akwai. Akwai illoli da yawa da mutane ya kamata su kula da su. In ka ji bayani na, na yi maganar kan cewa ana amfani da abu a data a yi training. Don aka zo misali za a yi training ɗin AI da zai yi rubutu, kaga za a yi amfani da littattafai ne da yawa wajen wannan training ɗin. Kuma zai kasance kan cewa waɗannan littattafan mutane ne suka rubuta su. Kaga akwai satar fasaha. Bayan satar fasaha kuma za ka ga kan cewa shi ma in aka zo maganar ta hoto da ake cewa ana iya yi, to shi ma fa hotuna mu ake amfani da su a yi wannan abin. Ya zama kan cewa za a saci hotunan mutane ne ko kuma a yi amfani da hotuna wanda dai suke ko da sanin wanda yake hoton nan ko ba da sanin wanda ya hoton nan ba domin a yi waɗannan hotuna. Sannan kuma akwai wannan magana da aka yi ko a shirin da ya wuce ne na deepfake. Shi deepfake shi ne misali a yi ko murya ko hoto na mutum wanda ba shi ba ne ba. To kaga yanzu wannan za a iya yin amfani a yi wani voice a ce voice ɗinka ne bayan ba kai ne ka yi shi ba. To waɗannan kaga wasu daga cikin illolin da AI zai iya haifarwa ne.
Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe kenan ya amsa mana ɗaya daga cikin tambayoyin da kuka aiko mana. Mai Sauraro, kada ku manta kuna iya aiko da sakonninku cikin wannan shiri ko ƙarin haske ko ma tambaya ga fannoninmu ta manhajar WhatsApp a 09035830253 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki da kuka ji muryoyinsu da kuma hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi nake cewa mu kasance lafiya.